So barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau zan yi bayani akan abu guda biyu. Zan muku bayani akan yadda za ku gane market direction da kuma yadda za ku fahimci a bidiyo na farko da kuka ce murya bai fito ba. So abu na farko, me yasa yanzu na ɗauki wannan trade ɗin a down? Na ce muku yanzu in kuka zana abin zanen ku haka, kun ga ya breaking mun, kun gani? So da ya breaking, me ya faru? Gashi yanzu ya bamu riba. Kun gani, duk da bana yin trade ranar Lahadi, amma na ga opportunity. Kun ga ya ba da riba. So me yasa koyaushe za ku ga yadda shiga kawai riban ake samu? Kamar yadda na gaya muku, ko nawa ne misali in dai za ka nema a kasuwan nan, za ka iya samu insha Allahu ta'ala, saboda Allah yake komai. Kuma idan ka yi haƙuri ka koya. So abu na farko da za ka fara shine, na muku magana akan akwai setup da za ka yi, wanda farko za ka taɓa nan. Nan gurin za ka taɓa, shine a bidiyon farko wanda na mana. In ka taɓa za ka ga naka, ka zo kan wannan time ɗin. Kan time sai ka zaɓi na farko. Za ka ga na farkon ya nuna maka daidai lokacin da yake. Yanzu kun ga 11 ne da minti 5. So zai nuna maka daidai lokacin da muke kai ne. Ina fata kun gane. So wannan shine abin da za mu yi amfani da shi. Sai ka zaɓi time ka kuma ɗauki na me na farko. So in ka yi haka, ka riga ka gama da wannan setting ɗin insha Allahu. Sai kuma abu na biyu, akwai nan gurin. Nan gun da aka saka 1 minute ɗin, shi ma ka taɓa shi. In ka taɓa shi, za ka zo ka zaɓi 1 minute. Kun gani, nawa a 1 minute, 1M kenan. So in ka zaɓe shi, shi kenan. So ka riga ka gama da setup. Sannan akwai wajen da shi ma still ake buƙata ka taɓa nan gurin. Ga shi wannan ɗan guntun arrow ɗin, in ka taɓa a nan ake zaɓen pairs. Kun gani, ka taɓa shi za ka ga akwai pairs da yawa nan. Waɗannan pairs ne. Ga sunan pairs ne. Duk wanda ka taɓa, ga kuma percentage da za a biya ka, wannan 93, wannan 93%, 92, 92, 92, 92. A cikinsu ake zaɓen duka abubuwan da kake buƙata. Ina fata kun gane. So a ciki za ka ringa ɗaukan pair ɗin da kake so. So kasuwa ya kasu kashi kashi. A haka kasuwa yake. Kun ga yanzu wannan akwai abin da ake cewa bullish. Bullish haka. Kun gane? Su ne waɗannan green green ɗin wanda suke tashi sama. Akwai kuma abin da ake cewa bearish. Kun gane? Bearish haka. Bearish. Kun gani? So su kuma su ne jajayen candle wanda suke sauka ƙasa. Kun gane? So me amfanin up da down? Idan yanzu kasuwa sama kake tunanin zai yi green, so za ka danna up. Idan kasuwa ƙasa ja kake tunanin zai yi, za ka danna me? Za ka danna down. So shine kawai. So abin da za a fahimta a nan shi, ba zan yi mana zane ku ga yadda za ku fi gane karatu. Da farko bullish ko su ne green candle, su ne wanda suke tashi sama haka, suke tashi sama ko. To misali sai ka zo ka kalli kuma an samu jajaye ya fara fitowa haka daga nan misali, sai aka samu ja. To abin da za ka fara yin aka samu ja, kun gane, sai ka ɗauki abin zanenka sai ka yi haka, sai ka zana saman daga daidai yadda aka samu ja. Kun ga yanzu nan ai an samu ja. Idan kun lura an samu ja. Nan gurin an samu ja. So in ka ce yanzu za ka zana haka, nan ma in ka ce za ka zana shi haka, to me ya faru? Mu fara duba na farko. Bari mu fara zana na farko. Yanzu misali ga nan mun samu ja. Me ya faru? Kun ga da kasuwan ya zo ya wuce, amma da ya dawo fa, da ya dawo daidai jikin layinka, ai an samu ga wani green candle.
To kaga da ya dawo jikin wannan layin, me ya kamata ka yi? Sai ka danna off. To wannan green ɗin da ya fito shine zai baka riba. Ina fata an gane. So yanzu bari in ci gaba da mana bayani, kowa da kowa zai gane. Yanzu nan gashi mun samu red da green, sai ka yi haka, sai ka zana layin ta sama. So in aka zo misali aka sake samun red candle, aka sake samun red candle misali, sai aka zo aka samu green kamar haka misali, sai green ɗin ya zo jikin layin. Kun ga layin bai fasa haka ba, sai ya zo jikin layin haka nan sai ya tsaya. To yana mutuwa, me expectation ɗinka? Kasuwan za ka danna down. Kun gane? Za ka danna mene? Kana expecting jan candle ne za ta fito. Kun gani? To a nan kawai ka danna down. To idan har wannan ya yi ja ya ƙare a haka, to ka yi winning. So amma akwai abin da nake so ku gane a nan. Me nake so ku gane? Yanzu kasuwa ne da ta zo sai ta yi breaking layin ka haka. Kun ga ai ta fasa layin ka da body, ba wick ba. Akwai wick wannan, akwai wick, akwai body. Yanzu in haka kasuwan ya zo ya yi misali, sai wick ya fasa maka layinka. To duk da haka wannan jan candle ne za ka nema haka. Ja za ka nema. So amma in ya fasa maka kasuwanka da me? Idan yanzu ya fasa maka kasuwanka haka da body, dan haka uptrend za ka nema, zai ci gaba da tashi up ne. So kasuwan ya kasu kashi huɗu inda nake so in muku bayani a kai kenan. Akwai abin da ake cewa haka higher high, higher low, higher high, higher low. Haka za ka ga kasuwa yana tafiya higher high, higher low, higher high. Kun ga yanzu kamar wannan me shi? Kun ga ai yayi higher high, higher low, ya sake higher high, yanzu zai higher low, sai ya ci gaba da tafiya. So yanzu ina ne gurin da za mu zana layin mu? Gashin nan. Ina zuwa. Yanzu kun kalli ai ga gurin da aka samu turning point nan. Tunda kasuwan da ya zo sama ya dawo ya sake tashi, yanzu zai dawo haka sai kuma ya sake tashi. Don haka yanzu nan za mu zana. Nan za mu zana. Kun gani? Ya zo daidai gurin, sai ka danna me? Sai ka danna off. Kun gane? Allah ya sa kun fahimta. Yanzu wannan dai wahala in ba green candle ne dai fito. Na nan me ya sa na ce green? Sai dai kuma akwai abin da ake cewa confirmation. Akwai abin da ake cewa confirmation. So amma bari mu kalla tare da ku. Baran shiga kasuwan ba saboda na ɗan makara. So da komai zai iya faruwa. Akwai abin da ake cewa confirmation, ba mu zo karatunsa ba. Kun gane? Zai iya yanzu ya ba mu ƙaramin candle amma kuma bai wuce, saboda in ka zana layin yanzu haka nan, kun ga a daidai layin kasuwan ya zo ya tsaya. Kun gani yana komawa. Kun gani? To kawai da ka danna off. Ka yi winning, ba wata wahala fa. Kasuwan nan ba wata wahala. Kun gani? Mun yi winning. Me yasa ban shiga da wuri ba? Ban shiga da wuri ba ne saboda ina muku bayani har lokaci ya ɗan ƙure. In na shiga zai iya bani faɗi. Ina fata kun gane. So ina ne gurin da ake ɗaukan abin zane? Sai na ce muku ku taɓa wannan pencil ɗin. Kun gan shi? Wannan pencil ɗin shi za ku taɓa. In ka taɓa wannan pencil ɗin haka, zai nuno maka waje kamar haka. Gashin nan, ina horizontal line, wannan gurin za ka taɓa.